من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وسادسهم كلبهم رجما بالغيب. Dama duk tun a wannan lokacin wannan kaka da cewa wannan yana cikin gaibu ne, jifa ne cikin watan baya ciki. Wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum. Sab'atun tunda nan yanzu ya riga ya zo wannan kirge, yawanci malamai suna cewa shi larabci daga bakwai yake karasawa. Duk inda aka shirya abu guda aka ƙirga Allah ya kawo sun bakwai, sai ga in an zo tsakani sai ya zama na takwas, sai ga an sa wa saminuhum kalbuhum. Kamar in kaje cikin karatunmu na cikin suratul Zumar, na suratul Zumar yake cewa, wanda yake magana na da yake cewa wa shaqatil ardu min rabbi waje bin nabiyyin wasu da wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha futiyat abwabuha. Haka nan futiyat abwabuha aka ce saboda wutar guda bakwai ne, amma da ya ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha wa futiyat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Haka kuma can in kaje at-ta'ibuna raki'una sajidan amiruna bil ma'ruf, suma in ka zo wannan hauna za ka ga bakwai, na takwas sai aka mai da shi sai wayo zo ya shiga wannan hauna al munkar. Haka kuma in ka je can na cikin suratul tahrimi na ake ƙirga na wa abkara ɗin nan, muslimatin mu'minatin taibatin abiya sa'id sayyibatin wa abkaran, shi ma sai ya cika haka. To sai zamo na takwas din da yanzu dai wannan shine ya tabbata. Qul rabbi a'lamu bi iddati ma ya'lamuhum illa qalil. Ubangiji ya ce ka ce musu ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Har Ibn Abbas ya tashi yana cikin wayannan ƙanana din, sai kaɗan da wanda Allah ya sanar. Saboda duk iliminka, duk abin da kake da shi ilimi, Allah shine mai ilimi, Allah shine masani. Duk ƙarshe abin da za ka yi tun da karatun nan gaba ma zai zo a nan gaba, za ka ji dai ko ina cewa yake a ƙarshe dai za a ce ilimin da duk za a mero Allah ne. Abin da ya sa muka sake dawowa da karatunmu na jiya din, saboda jiya mun samu cikin ɗan wajen ƙarshen, shine abokantaka, sabo da mutanen kirki. Haka dai yanzu ga ka daidai saboda abokantakansa da wayannan bayin Allah, shi ma ya zama halinsa duk ya zama halayen waliyai. To saboda haka irin wannan zamani da muke ciki, dole iyaye su tsaya da gaske wajen sanin yaransu suwaye abokansu, suwaye abokan hulɗarsu. Kai fa bawan Allah, duk abin da Allah ya kawo maka ka haifa ɗin nan fa, ka sani cewa amana ne daga Allah ya kawo maka. Kai ka gyara ne ka baro mutane, ka sa shi karantar da shi addini, ka koya masa tarbiyya, ba yanda za a yi ɗa ya fi ubansa. Saboda haka iyayen yara a tsaya da gaske wajen duba tarbiyya. Kar ka ji wani nauyi, saboda duk abin da ka yi masa lokacin da yake matashin nan, to shi ne ka taimake saboda ƙarshen rayuwar shi in ya yi halaye mai kyau zai riƙe ka. Ka ji dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in za ka yi aure ma ka nema wa ƴaƴanka mahaifiya mai kyau, wata ka samu mai haƙuri, mai halaye na halayen mutanen kirki, wanda ba za a takura, wanda za su zama suna da addini a cikin halayenta, saboda ka samu sauƙin zama in an haifi 'ya'ya su ma haifi 'ya'ya masu albarka. Mahaifiyar Sheikh tana gaya mana cikin tarihi, ta ce ka san shi mahaifinsa kafa makarantu yake, duk garin da za a kafa makaranta, duk da ya zama gangaren, ya zama mahaddacin Alkur'ani ne, amma ta ce duk ran da baban shehi ya fito ya ga shehi da wani a wannan garin, ta ce rannan ba su kwana a garin ba. Sai ya ce za a ɓata masa ɗansa, za su bar waje su ci gaba su tafi wani gari. Duk ran da ta ce babanku in kakanku ya gan shi da wani a gari, Ta ce to mun bar, an bar garin kenan, saboda haka za a ɓata masa ɗansa. To ka ji irin tafiya yau ga irin alherin da muka samu na shehi din, misali a irin wayannan. Kuma dole ka kula, Allah ne ya baka yanzu me ya kai irin wannan alheri. An haife shi shi kadai, ya haifi, ya yi zuriya wajen 80, yanzu zuriyarsa sun kai wajen 600, aksariyarsu tun haddata alkur'ani, saboda tsayawa da iyayensa suka tun yana ƙarami akan harkar addini aka rayar da shi. Saboda haka iyaye babu nauyi, dole ne, amana ne a gare ka, dole ka tsaya ka san yaranka da wa suke hulɗa. Haka mu ma abokan zamani, duk abokin da ba zai kai ka zuwa ga Allah ba, to yi sauri ka san yadda za ka yi dabara ka fita daga harkar shi. Dole a ƙara kula. Sannan kuma har yanzu irin wannan zamani da aka zama, mutane ba sa son yin hidima wa iyayensu. Shi yasa iyayensu ma Allah na tuba aksariya ba su yi ba, shi yasa yanzu ake shan wahala. Sai ka je ka samu duk kuɗinka na albashi, sai ka ji mutane wallahi zan kai yara na makaranta, duka abun ya ƙare akan yara. To ka kai ma baka son naka yaran samu albarka kenan. Saboda ka dan Allah yara ku matasa, kar ka ce babanka yana da shi, ka nemi albarka, ka yi masa hidima. Kar ka zauna kana ce yana ta maka, yana ta maka, ba za a yi maka ba in baka yi ba, shikenan an lalace kenan. Kuma ka yi kuyi ladabi na addinin musulunci, yadda addini yake faɗan nan, in ka zo yi musu magana, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran, uffil lakum wala taqul lahum uffin, uffil lahum wala taqul lahum uffin ko wa qul lahum qawlan kariman wala taqul lahum uffin واغفر لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Kuma ko magana za ka yi, ka san irin magana da kake iyayenka ne. Kar ka ce wai zamani zamani, kana yi wa kanka ne. In kai baka yi ba, ƙarshen ta Allah ya sauke, sai ka haifi dan da shi ko malin ka zai yi. Allah ya kiyaye mu. Gaskiya ne. A cikin irin tarihin shehi take gaya mana, wannan shi da kansa ne ma yake faɗa. Babansa yana da doki, saboda shi tun da ya tashi irin abokan nan ma babu, in dai ba abokin karatu ba, kaji dai babansa daga ya gan shi da aboki ma zai za su bar gari. Ya ce in ya tashi zai tafi yawa dokin babansa ciyawa. Ya ce haka zai tafi, ya ce mana yana tafiya yana tilawa na alkur'ani. In ya je can yana yanke wa dokin ciyawan da za su dawo gida tare da shi, ko da yake doki ana biyo da shi ciyawa. Ya ce in ya yana tilawa yana yankan ciyawa. Da yake daman shi tuntun babansa ya ɗora masa sunnan da kullum sai an yi zo 20. Kullum za a taso daga Bakara a zo a kwana a ƙarshen suratul Tauba, a tashi daga Tauba a zo a kwana a ƙarshen suratul Ankabuti, sannan washi kullum sai an yi wannan saukan Alƙur'ani. Har mahaifinsa yake ce masa, na ga dai kamar baka son karatu ne, baka son mu riƙa zama muna karatu, baka dawowa da wuri. Sai ce yau dai mu tafi inda kake zuwa yanko dokin nan ciyawa. Kaga wajen kula da yara, ku kuma yara kuma a tsaya, karka ce babana yana da kuɗi, a'a yana ma nemi wani abu kai ma ka riƙa yi saboda a samu sauƙi a duniya. Allah ya taimake mu. Fala tumari fihim illa mira'an zahira wala tastafti fihim minhum ahada. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kar kai jayayya da su, sai dai in jayayya ta zama na alheri ne, kamar inda ake cewa wala tujadilu ahlal kitabi ko, sai dai da kuma can da yake jadilu bil ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya hasan. Sai dai in irin wannan jayayya ne, ya zama jayayyan na gaskiya ne ba na wasa ba ne. Wala tastafti fihi minhum ahadan ya Rasulullahi. Kuma akan wannan harka na mutanen Ashabul Kahfi da sauran irin wannan abubuwan ma ba sai ka tabba, sai wani ma ka nemi, ka yi fatawa, wani ka tambayi wani, in ka tambayi wani kamar aya take da wayan kunta fi shakkin mimma nazzalna ilayka fas'al ladzina yaqra'una kitaba min qablik. Akwai in waje da Ubangiji ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa in kunta fi shakkin, in kana shakka to ka tambayi wanda suka karanta alqur'ani. To amma nan cewa aka yi maka wala tastafti, kan ma ka yi wani bincike, kar ka nemi wannan fatawa din minhum ahad, saboda ka samu daga Allah yanzu kam an samu matsaya. Na'am.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا
Taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Wazkur rabbaka idza nasit qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada. To kusan dai wannan abun a nan yanzu, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kusan ita Suratul Kahfi nan ne ma wajen magana din, saboda abin da yake faru kamar karatun da muka yi a baya na cewa malaman Yahudawa sun ce wa malamai Qurayshawa ta malaman Larabawa cewa to ku je, saboda su kullun wai neman suke yi su samu wani abun da za su samu a ce an yi wa annabi, an ƙure manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su a wajen sun da yau suka tambayi Yahudawa cewa ku masa tambaya guda uku kamar yadda muka faɗa a farko, amma nan ne wajen da abun maganan take. Kuma masa tambayan wa ya tsaro na kanin ruh, sannan ku tambaye shi samarin da suka tafi suka je suka ɓuya a kogo, su ne Ashabul Kahfi. Sannan ku ba mu labarin wani mutumi da ya zaga duniya, shine Zulkarnaini. Wato guda uku kenan. To da suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce musu ku zo gobe, amma bai ce insha Allah ba. Subhanallah, bai fi wato bai faɗi insha Allah a cikin fitowa ba, amma dai ya cewa ko ya ce ku zo gobe. To da goben nan ta yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce insha Allah ba suka ji goben nan ba, sai da aka yi sati 2 ba yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ba, sai abin ya zabi annabi. Su kuma Laraba sai abin ya zama kaman tsokana, watan kaman wasa ko istiza, kaman zoliya. Ha, kai ya goben naka ne ba ta yi ba sallallahu alaihi wasallam, ya goben naka ne ba ta yi ba, har yau goben ba ta yi ba. To sai bayan sati 2 Ubangiji yana so ya koya mana wannan duk da mu ake yi, duk abin da ka gani akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mu ake yi. Shi kan ya zo malami ne, komai nashi karantarwa ne. Duk abin da ka ji an gaya wa manzon Allah to fa da mu ne ma kai ake yi. Wasu rabbaka, yau Ubangiji kawai sai gashi aya za ta sauka bayan sati 2 ba ji ba, za ta kai wasu kurra, sai wasu kurra ba an yi menene ke ba ba na ayan bayan da muka faɗa. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa insha Allah. Yace ya kar faɗi komai, kar ka ce za ka yi komai, ko gobe ko jibi ko kullum, ko me za ka faɗa, kar ka yi ce komai sai ka ce insha Allah. Saboda haka wannan mu aka karantar, ko me za ka yi, ko menene ka ce insha Allah, insha Allah. Shine shi yana ba mu karatun me wanda ake sayan jaki ne ko wani bawan Allah zai je sayi jaki, insha Allah ya ce a wani kuma insha Allah ga kuɗin kuma ga jaki, ka ce sai na ce insha Allah. Sai da ya kama hanya ya tafi, ya kusa wajen sai kuɗi suka ɓata. Saboda haka to kaga ga kuɗin ga jakin da yake Allah bai sha'a ba, haka abu bai yi ba ko. Saboda haka har ake cewa daga baya da ya gyaru aka ce insha Allah, ina zan ina wani ina zaka je? Zan je kasuwa insha Allah. Me zaka je? Zan je sayo jaki insha Allah. Yau wala komai. To haka to duk wannan ana mana ne, da mu ake magana. Komai za mu yi kace insha Allah, kuma kar ka mai da shi na wasu ba ko kai kuma. Sannan kar ka ga abu, ka san abu, ka san ba za ka iya mutum ba, amma duk da haka shi ma in kace insha Allah, insha Allah, amma yi masa bayani. Misali, wane na zo neman taimako a wajenka, eh wallahi malam yanzu kan ban da hali, amma insha Allah in na samu zan yi maka. Wata kar ka bace akan insha Allah, kai ka san abin ba zai yi ba misali, shi kuma ka bar shi bai fahimta ba, amma ka fahimta daman sai ai koma mai ba sai insha Allah ba ko. To ga ya masa, wane abun nan da kake nema gaskiya fi sabilillah yanzu dai babu shi, amma insha Allah duk lokacin da na samu zan neme ka maka mun ka neme ni. Kaga kwantar masa kai ka fita, shi ma ya fita. To wala ta kula li shay'in ni fa'ilun zalika da illa insha Allah. Sai wazkur rabbaka idza nasit. Amma duk da haka sai Qur'ani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu ba a yi latti ba. Kowane lokaci ka tuna Allah, to ka ce ka tuna Allah ko me ko yaushe, ko yanzu misali kayi abu Kamun ka tashi daga waje, na ce zan yi wa wani wani abu kaza, ko na ce zan yi kaza, baka ce insha Allah, to kana tuna ka ce insha Allah. To wannan shi insha Allah ɗin nan, tuna Allah, wazkur rabbaka idza nasit, to ya zama wannan kowace yayin da duk kai mantuwa, malamai suka ce to shedan ne ya mantar da kai. Sai ka ji an ce fa an sahu mun shaydanu zikra rabbi, isawa alaihim shaydanu fa an samu zikrullah. Duk dai amma yan sun daga shaydani nasgun. To saboda haka daga kaji abu zai faru ko daga kayi wani alkawari, to ka ce insha Allah. Ko mai ma za ka yi, insha Allah, insha Allah. Kuma ka tuna Allah, kamar yadda malamai suke faɗa, duk lokacin da ka tuna sallah, wa aqimus salati li zikri, duk lokacin da ka tuna sallah, ayi sallah a lokacin da aka tuna ta. Saboda haka wannan duk abun da ake faɗa ana yi saboda mu ne. Sura nan ta taho tana gaya mana irin girman bayin Allah, girman waliyai. Saboda suran nan, kamar yadda shi yake ya faɗa, sura ta baya a wannan suran tana magana ne akan waliyan Allah. Ka ji abun da hankali ba zai kama ba. Yaya za a yi a ce mutane sun shiga kogo shekara 300, ba su ci komai ba, ba su sha komai ba, amma kuma ga sunan a raye? A'a, duk dai duk abun da zai zama na karikul ada, abun da ba a saba ba, daman shi karikul ada, shi karama, kamar yadda shi yake faɗa, kudura ce ta Allah. Allah yana iya yi komai. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Komai Allah yana iya yi. To a cikin wannan kudura din ya turo mana annabawa, suna zuwa suna yi mana mu'jiza. A cikinta ya kawo karama ta waliyai, bayan Allah kenan. Allah ya yarda da su. Duk wani wanda ya ce maka a waliyai, wa ya san wali? A akwai su bayin Allah, akwai alamomin su. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kuma su waliyai yawanci dama shi wali, kamar yadda shi yake faɗa, a ɓoye yake. Su suna cikin kayan uniform ne na ba sa sa uniform, su kamar SSS suke a cikin gwamnati. To wannan kuma shi ne ya jawo cewa ka girmama ɗan adam ko yaya yake da kai, saboda baka san sirrinsa tsakaninsa da Allah ba. Kar ka walakanta mutum, shi ne ake faɗa ɗin wai, saboda baka san shi wani wani babban waliyin Allah ne, kai baka sani ba. Suna cewa da yawa wanda aka san su a sama amma a ƙasa ba a san su ba. Kuma waliyin nan wani bai san ma haka ba ne tsakaninsa da Allah. To wannan ne yake jawa cewa ka girmama ɗan adam duk inda ka gan shi, ka ba shi girma sa ɗan adam. Allah ya halicce shi, kar ka taɓa shi. Shine ya zama mu kaman ma wajibi faɗa ne a cikin mu Tijjanawa. Shehu Tijjani ce banda yuzi ba'dhum ba'dan, banda cutan junanmu, mu kyautata wa junanmu. Duk abin da ya faru ya zama cewa kai dai ka san wani mutumin kirki ne, wataƙila shaidan ne ko wani abu ya faru, Allah ya sauke, ka yafe mishi ko menene kuma ko ma me haka Allah ya yi. Amma dai wanke zuciyanka ya zama tsakaninka da kowane bawan Allah, saboda Allah da ya halicce shi, kana girmama shi, kana ganin girmansa. In wani abu ma ya yi maka, ka yafe mishi. Ka duba girman Allah a jikinsa, don baka san wani irin sirrin Allah ba ne a jikin shi. To wannan dama ya nuna mana girman mutane, girman mutanen Allah da bayin Allah da musu hidima. Kuma wataran wani malamin ya zo, muka tafi da shi gidan shugaban kasa na wannan zamani, kuma mataimakin shugaban kasa ne, akwai wani yaronsa muna wasa da shi. Sai ya ga muna ɗaukan takalmi, ba ma takalmi a kafanmu, muna bi. Malamin min dunihi min wali. Haka su ko mutanen nan na sabul kafir ba su da wata madogara, wata majibincin su Allah, Allah ne mai kawai. Mu ma dukan mu ba mu da wata mafita, ba mu da wani wali, ba mu da wani inda za mu sa, inda za mu kama, la manja wa la malja illa ilayhi, wala yushriku fi hukmi ahadan. Sannan duk abun nan da ake faɗa, ko ka ji in abu ba zai yi ba, wata komai ba zai yi ba. Misali,
ملتحدا.
watlu ma uhiya ilayka min alkitab, watlu ma uhiya ilayka, watlu ilayka, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila li kalimati wa lan tajida min dunihi multahadan. To ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Watlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta littafin Allah. To kaga mu ma ana kiran mu mu karanta littafin Allah, mu yi shi saboda ibada, mu yi shi saboda kusantan Allah. Saboda haka kar ka yi wasa da Alkur'ani jama'a. Babban abun kunya ne a gare ka ɗan adam musulmi, kana kiran kanka musulmi, a buɗe Alkur'ani da larabci, da larabci ka ce ba za ka iya karanta ba, baka da hujja a gaban Allah ranar lahira. Sai an rubuta maka da turanci, wanda turancin ma ba za ka iya karanta ba. To wannan babban hujja ne a gare mu jama'a. Muna wasa gaskiya, muna yin wasa da harkan Alkur'ani. Da yawa muka je muka yi saukan zuku, sai mutum ya ce maka ya shiga, ai na yi saukan zuku na shiga duniya. Wani sai ya shekara bai duba Alkur'ani ba, sai a sallah ne kawai zai karanta Alkur'ani. Haba dan adam, haba bawan Allah, ai gara ko aya aya ne ka riƙa karanta a rana, ya zama dai an zai sauke Alkur'ani dai. Saboda ka ba da hujja dan Allah jama'a, ka sa Alkur'ani a gaba. In baka iya ba ka nemi wanda shine babban makaminmu, shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce rabi yana hannu Allah, rabi yana hannu. Duk wani ya ce in mun riƙe shi, man tamassaka bi, ya ce in dai mun riƙe shi har abada ba za mu bata ba. To ina za mu bata mun kama abin da Allah ya riƙe mana? Wanda haka ba uzuri ba ne ga kowane dan adam, kowaye, wallahi ba uzuri ba ne jama'a. Dan Allah dan annabi ayi ƙoƙari a riƙa karanta Alqur'ani. In baka iya ba ka ɗauko malami ya zo gidanka da safe in ka ga dama, ko weekend, kai dai a karanta Alƙur'anin nan, ka ji baladan mai Alƙur'ani. Kowane harafi lada 10 aka ce ko? To Ubangiji yana ninkawa mai koyon Ƙur'ani, saboda aka ce mai cewa bisi bisi bis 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 bismi, ladansa ya fi wanda ce bismillahir rahmanir rahim. Ya mana wanda a kwaɗaita ma san karatu din. Daga baka da hujja ka je malami yana ce ba sin mi'ara, ba da kisra a ɗaure nan da minja da mi'ara, ka gane? A ce me kenan? Ya ce bismi. Aha, kana iya karanta kowane littafi na duniya na ƙaryar banza, anytime kana iya barin duniya, Alƙur'ani ba za ka karanta shi ba kuma na tafiya kana jin daɗi. A'udhu billahi, ai babban talauci kenan, babban masifa kenan. Saboda haka dan Allah kar kuma a riƙa cewa wai mutum ya ce a'a, ko masallatan mu a taimaka mana, ko masallatai, ko an yi sallar asuba sai a samu wani kuma ya ce to jama'a bismillah a zauna, ko a riƙa yin kowa na karanta kuma yana karantawa ana amsawa, akalla a rana a karanta izu ɗaya. To kaga an yi wata 2 an yi saukan Alƙur'ani, a yi sadaka, a roƙi Allah kuma duk abun da za a yi kamun ka fita, wallahi ka karanta Alƙur'ani in ka fita Allah da Allah zai kiyaye ka. In wani abu ma kake nema Allah zai yassare maka abun. Ai Allah shine mai komai. Wala wannan amanu wattaqu la fatana alaihim barakatin minas samai wal ardi. Ai in suka yi imani suka ji tsoro na suka bi abin da nake so, ai komai ma zai musu sauƙi a rayuwa. To shedan da yake yana mantar da mu, shi ke mantar da mu, shi ke hana mu da babban makiyin mu kenan. Ba mu da maki a duniya irin shedan. Shi ke mantar da mu ya nuna mana Qur'ani ba komai ba ne, wani abu ne komai. To menene komai in ba Alqur'anin ba? To ka mun ka fita yi ƙoƙari a dan karanta izu 1 izu 2 ko a masallacin ku malam a riƙa mana karatu muna amsawa, ayi addu'a, to kowa Allah ya bai sa'a. Wanda duk ya fita shikenan, rannan ko mutuwa kai insha Allah aljanna za ka samu, saboda kai karatun Alqur'ani ba wasa ba ne. Shedan ne wallahi yake mantar da mu. Saboda haka da Allah jama'a kun ji ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce masa watlu ma uhiya ilayka min alkitabi, an can yana cewa aqimis sala a wancan aya, wannan kuma watlu ma uhiya ilayka min alkitabi min kitab, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila li kalimati. Wannan Alqur'ani la mubaddila li kalimati, shi baya canji, la yati al-batil bayna yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya kiyaye alƙur'ani, ya sa makiya addini sun yi sun yi su yi ƙari, sun yi sun yi su yi ragi, su buga can su buga nan, Alƙur'ani ya fi ƙarfin su. Shine kadai yanzu yake tun shekara 1000 nan na manzon Allah har yanzu shine in ka tada sahabi sai dai wajen karantarwan, wajen me yake cewa qurra ɗin nan, sai dai khilaful qira'a, amma in ka biya masa ce lallai zamanin annabi ma haka muke karantawa. Shine kawai da shi kadai ne da ba ƙari. Mun gode wa Allah da Allah ya bar mana shi.
ولن تجد من دونه.
Walan tajid min dunihi multada.
Allah in dai ba alqur'ani ba ka kama, babu da abun da za mu kama mu riƙe in ba alqur'ani ba.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Yace wazbir nafsaka ma alladhina darban bin gadati wal ashi yuriduna wajhahu ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. To kaji kuma da za a zo magana kenan. Ubangiji ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha Allah. Annabi ake gayawa sallallahu alaihi wasallam, da kuma mu ake karatu. Ya rasulullahi, Ubangiji kayi haƙuri, wasbir nafsaka, kayi haƙuri ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, wa'annan mutanen nan da suke zikirin Allah dare da rana, da safe da yamma, me suke so? Yuriduna wajahu. Su suna karatun nan ne, a suna wannan ibadar nasu ne dare da rana kawai saboda neman ƙofar Allah, yardan Allah, wato suna neman Allah. Saboda akwai da yawa wanda Qur'ani ya kawo mana labarin su, masu ne masu yin abubuwa, amma kuma a cikin su kowa da abin da yake buƙata ko. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ko sai ga man yashri nafsahu tiga mardatillahi wallahu ra'ufun bil ibadi. Akwai wayanda su kowa da buƙatar shi. Shi wannan ya ce Allah ni abin da nake nema duniya kawai nake so, babu kawai ni duniya kawai nake so, bayan da wani buƙata da lahira. Duk abun da zai yi in ma me zai, ni dai Allah ba ni duniya, ni dai Allah ba ni duniya, ni dai Allah ba ni duniya. To su wayannan a'a sun wuce wajen, ba duniya suke so ba. Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sai kuma na biyun su, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Shi kuma ya ce Allah ni dai ina yi amma ina son ka bani duniya ka bani lahira. Sai wancan wa min nas man yashri nafsahu ga mardatillahi, shi kuma ina yi ne wa ridwanu min Allah akbar, shi kuma yana nema, shi kuma shi yardan Allah yake so, yana neman yardan Allah ne. To su wa'annan suna yin zikirin ne saboda girman Allah, saboda neman Allah. Wajen Allah ko mene yake cewa wasbir nafsaka ma allazina yadrubun bil wala yuriduna wajha Allah. Su kawai saboda Allah suke suna neman Allah ne, samun fadan Allah direct. Wala ta'adu aynaka annum turidu zinatal hayatid dunya ko kar ka sa, kar ka ɗauke ka sa, wato kar ka ɗauke fuska daga gare su ka koma wajen wannan. Ya zo ne akwai manya-manyan Qurayshawa kamar dai su wayancan cikin wayanda suke mutanen kirki din, malladin Ahlus sufa din, irin su Bilal da irin su. To su kuma nan sai su ne manya a Makka. Cewa suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ai ina son shi, muna son mu shiga addinin kan nan, amma matsala wayannan talakawa wayanda kallon kayan su bai da kyau, kayan su datti, wari wane ne, kullum suna tare da kai, mu wannan ne kawai ya hana mu shiga addinin ka, shi yasa ba mu son mu zo wajen ka. Amma da za ka dan gaba kawar da su, mu za mu zo mu zauna da kai har mu yi imani. To shine Allah ya saukar da wannan aya din cewa a'a, ka riƙe wa'annan din. Wala tudi man aghfalna qalbahu an zikrina wa taba'a wa kana amruhu furutan. Wala tudi man aghfalna qalbahu, ya ce wanda ya zo ya kawo maka wannan magana, ai wani ne wanda mun cire watan zuciyarsa harkar Allah, me kuke cewa da Hausa, watan an ɗauke hankalinsu akan Allah ya kawar da shi, ya juyar da shi da akan ambatan Allah.
Man yashi an zikir Rahman qaid lahu shaytan fa huwa lahu qarin wa man arada an zikri ko watan Allah ya su ba sa tunanin Allah. Kuma wannan magana ma ta yi ko sun yi sa ne saboda yaudara, don Allah shi ne ya san za su yi imani, amma tun daga Allah ya faɗi haka ta yi za su zo ko su sa a kori bayan Allah ba a yi musu ba, kuma shi bai imani ba misali. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai shi kamar yadda shi yake faɗa, yana son ƙarami ya shiga addini bare manya, yana son a ce ga sarakunan, ga masu kuɗin, ga manyan su ma sun shiga addini, su ma yana taya su murna saboda zai ƙara masa daɗi cewa kowa ma ya imani da addinin shi. Amma ba wai zai je ba ne saboda turidu zinatal hayatid duniya din, a'a, su babu abun da suke so sai harkar su mutanen duniya ne. Munakfan na qalbu an zikrina, Allah ya ce mun kawar da shi daga ambaton mu. Wata ba hawa'u fatardago, wata ba hawa, wata sai bi son zuciyar shi. Wa kana amru fudan, wannan shi harkar sa ai halaka ne ma kawai, saboda ba wa'anda za a saurare su ba ne. To a wannan wajen shine malamai shehunai suka kawo azkaru, suka kawo wuridin sufawa. Annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ce ka yi haƙuri ka zauna cikin waɗanda suke zikiri safe da yamma ko. To yanzu irin wannan zamani da muke cikin, kamar da muka faɗa a kwanan baya cewa zamani ne wanda ko a ina kake ma zunubin wala kamar binka take yi ko. To sai suka duba mana me za su taimake mu da shi, tun daga annabi ma sai suka ba mu me suka ba mu. Yanzu ba muna yin lazimi safe da yamma ba a ɗariƙar Tijjaniya. A nan Shehu Tijjani ya samo ya ce ni kuma irin ba almajirai na su zama cikin waɗannan mutanen da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri ya riƙa zama da su. Shi yasa kana ɗariƙar Tijjaniya kana da lazimi safe da yamma. Ka ji dai Annabi ma an ce masa ya yi haƙuri ya haɗa kai da waɗannan, to kai kuma me dabaranka? Shi yasa suka taimake mu. To in ka zo kuma cewa a rabu da talakawa saboda warinsu ko da sauransu, su kuma su ne 'yan gatan Allah. Misali kamar yanzu abubuwan da suke faruwa akan harkar almajirci a Najeriya, ana koransu, ana hana su karatunsu, a kama su a can, a hana su. Wai su don me za ka hana su baransu? Shehi yana faɗa mana cewa ku bar su, suna ƙatullahi ne da kuma aya ko? Da su ba ma baran ma shi, baran ma ba jiyaɗe suke zuwa ba, wajen nan ne cikin talakawa suke yawo, suke ɗan karɓan sadakan nasu ko? Sannan naƙatullahi ne da kuma aya. Shehi yana jan kunne ne cewa wannan fasu kamar wannan naƙa ta Annabi Salihu na haka almajiri bai ke tafiya. Fazaruwa ta kulfi ardullahi, kafar almajiri kawai ya ci a cikin gonar Allah, don wallahi in ka taba shi kai ka san bala'in da zaka zo ka shiga. Da yawa waɗanda suka yi ta yin wayannan abubuwan na taɓa almajirai, ko yanzu ga alkur'anin almajircin ya ƙaru ko bai ƙaru ba jama'a? Ba da ana ta yi ba. Waɗanda suka kama almajiran ko yau ina suke? Eh mana, shi shaida man lokacin yana gaya musu ne, yana faɗa ne cewa a'a ba ku kiyaye kanku ba, ku bari ba, mutanen Allah ne, kar ku taɓa da bala'in da zai zo ya same ku, shi nake ji muku tausayi. Amma su ba su da matsala, an ɗauke su a mota, an kukkulle makarantu, an sa musu tiya gas, wai me, wai almajirai. Kai wannan duk Allah ya jarraba, Allah ma ɗora musu, ai ba bai ga komai ma, ko waye ko ba su ga komai ba. Eh mana, yanzu ba gashi an gama ba ko ba gama ba? Har yanzu almajiran nan namu ba mu samu wanda zai kira. Har yanzu in ka je ƙofar gidanmu ga suna kan kwalta suna kwance. Eh mana, ko wanda aka kama nan karuwa ma suka yi jama'a. Ka je yanzu layin ina ba mu samu wanda har yanzu wanda zai sayi gida, an je an ya fara gini dai bai ƙara samu. Misali wa ake faɗa, mu gashi almajirtin ya karu, dattin ya karu, kai kuma da kake jin daɗin kuma yanzu kuma ka kuma ƙarƙashin waɗansu ana can cikin masifa kuma sai Allah sai yanda ta yi. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, a kiyaye wa Allah jama'an shi, a kiyaye wa Allah jama'an shi. Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa shi da alheri, Allah ya ƙara masa muna. Wa kana amruhu Furda shi wanda shi amru furdan, watan wannan mutumin da yake kira da irin wayannan abubuwan nashi na cewa a rabu da almajirai, a rabu da talakawa, su za su zo masu kuɗi. Amru al'amarin su ya wuce iyaka, wannan halaka ne kawai. Allah ya kiyaye mu, Allah ya saka wa shaida alheri, ya mana kwanan shi, Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya, Allah ya yi mana dukkan masifa. Duk abin da Allah ya san za mu yi mu samu alheri, Allah ya haɗa mu da shi. Duk abin da Allah ya san zai raba mu da shi, Allah ya raba mu da abun. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana albarkan shehi, Allah ya ƙara mana albarkan halin da muke ciki yanzu, Allah ya taimake mu. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya cikan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da shehunanmu da shehunan shehunanmu, Allah ya saka musu da alheri. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.